Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ɗan sanda ya kashe mutum akan cin hancin ₦100. Wani jami'in ɗan sanda ya harbe matashi mai shekaru 20 a duniya da ke kan babur ɗin haya bayan ya kasa bashi ₦100. Mazauna yankin sun ce sai da ɗan sandan ya saita matashin mai suna Arabo Dauda sannan ya sakar masa harsashi a wurin duba matafiya da ke garin Maiha. Lamarin ya haddasa hargitsi a yankin bayan da matasa suka fara zanga-zanga tare da barazanar kai hari ofishin 'yan sandan yankin. Shugaban ƙaramar hukumar Maiha, Idi Amin, ya tabbatar da aukuwar lamarin ga manema labarai. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa shugaban ƙaramar hukumar ya tabbatar da cewa tuni ya sanar da gwamnatin jihar tare da shugabannin tsaro. A halin yanzu ana ƙoƙarin bincikowa tare da damƙe wanda ya aikata laifin. Inda ya bayyana cewa ya samu labarin cewa wani ɗan sanda ya harbe matashi mai shekaru 20 a wurin duba matafiya da ke garin Maiha. Bayan tambayar mafarin lamarin, ya gano cewa matashin ya hana ɗan sandan cin hancin ₦100 ne kacal. Inda ya ƙara da cewa ya harbe matashin ne bayan da ya juya tafiya gida daga sayen man fetur da ya je. Hakan ce ta yi sanadiyyar mutuwar matashin. An sake sanar da shi cewa ɗan sandan ya saba tilasta matafiya da ke kan hanyar ba da ₦100 ta dole kafin ya bar su su wuce.